Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine Alhikima Islamic Center wanda Alshek Abubakar Muktar Yola ke jagoranta. Alhikima Islamic Center center ne da ya ƙunshi katafaren masallacin Juma'a, makaranta, ajujuwa domin karantar da manya da kuma sababbin musulunta, katafaren ɗakin karatu wato library, da kuma katafaren ɗakin taro wanda aka fi sani da hall. Haka zalika akwai ofisoshi domin sulhu da kuma al'amura da suka shafi addini da kuma sabbin musulunta. Wannan katafaren fili da kuke gani kuma fili ne da wani bawan Allah ya saya ma Alhikima Islamic Center domin a gina makaranta a filin. Kamar da kuke gani, hanya ne ya raba filin da kuma masallacin Alhikima Islamic Center da ke nan Yola. Idan aka kammala masallacin, wannan shine yadda ake tunanin zai zama insha Allah. Ga kuma halin da masallacin yake a yanzu a aiki da ake yi domin gina wannan masallacin. A yanzu bari mu shiga cikin masallacin domin mu ga yadda aikin ke gudana. Wannan shine mashiga na farko kenan, wato hawa na farko na masallacin. Wannan shine floor na farko na masallacin kamar yadda ake kallo. A wannan da kuke gani shine wa gidan liman, kuma daga ciki akwai ofisoshi guda biyu na liman ɗin. Akwai ɗaya a ɓangaren hannun hagu kamar yadda ake gani, sannan akwai ɗaya kuma ta ɓangaren hannun dama shi ma kamar yadda ake gani. A wannan kuma kamar yadda ake gani shine mashigan masallacin ta yamma kenan kamar yadda ake gani. Wannan kuma mashigarta ta arewa. Wannan kuma wani mashiga ne ta ɓangaren kudu da masallacin. A kamar yadda ake gani, wannan hanya ne na zuwa saman gidan saman masallacin. Yana da matakala guda biyu ta hannun hagu da dama. Bari mu yi amfani da ɓangaren hannun dama domin hawa saman gidan saman mu ga yadda ginin ke gudana. Wannan shine gidan saman masallacin Ko in ce hawa na biyu na wannan masallaci, wato fulo na biyu kenan. Kamar yadda ake kallo, ga dom na masallacin ɗin a hawa na biyu yake. Sannan shi ma wannan fulo ɗin yana da bayan dom ɗinsa da ake kallo. Wannan shine ofishi da nake baku bayani wajen ajiye kayan sauti da projector da kuma ɗan ƙaramin library saboda masu karatu. Wannan shine sama masallacin, ga kuma dam na masallacin kenan. Sannan ga minar na masallacin guda huɗu duka kamar yadda ake kallo. Wannan shine gidan da aka yi ciniki domin faɗaɗa filin center akan naira miliyan 32. Kamar yadda ake gani, filin yana haɗe ne da santar. Idan aka kammala masallacin, wannan shine yadda ake tunanin zai zama insha Allah. Ga kuma halin da masallacin yake a yanzu a aiki da ake yi domin gina wannan masallacin.